Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Za mu je daga Niger, mu zo mu update al'umma game da wannan juyin mulkin da aka yi daga wannan kasa. Akwai major development, wato Wagner, wannan grupin da suke Russia, wanda shugaban Russia wato yake aiki da su. Akwai wani role da suka plan suke son su play daga cikin Niger da cikin Nigeria da kuma wannan region na West Africa. Wannan role nan ya kawo ma West Africa babban challenge in aka kai wannan wurin nan. Sa'an nan kuma shugaban ƙasar na Niger wanda aka yi ma juyin mulki, wato Mohamed Bazoum, shi kuma ya aika wani wasika ya ba Western world, ya ce wai maza maza su karanta wasikan nan da kyau su doki mataki. Yau ranar Lahadin ga ECOWAS ta ajiye 7 day deadline, kwana 7 da ta aje, ta ce in ba komo da Bazoum ba sun kawo ma Niger hari. To gashi ranar ya kai, ba abu abin da ya faru cikin Niger, ba zo da wannan harin ba, ana cikin negotiation. Shin sun zo da harin kuwa ko da a sun janye sun ba kansu shawara? Akwai dan wamu kuma Malam Bubakar Papa Post yana tare da mu yanzu nan, shi kuma ya engage mu yi magana right here on Qibla FM. Malam Bubakar, muna ce maka salam, welcome to Qibla FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad. Thank you for having me.
Thank you for coming on. Ya kake, ya kuma family?
Family lahiya salau, Brother Fuad.
Awesome. Wato Malam Bubakar Papa Post, wato yana on top of issue. Kuma namiji ne da yake yana magana yadda magana yake, abin da ya fahimce shi zai faɗi. Saboda haka ina murna duk lokacin da ya kasance tare da mu on Qibla FM domin ya bari abin ya flow. Yau daga Niger, hundreds of thousands mutane suka tattaru daga stadium cikin capital Niamey. Wannan general wanda yake shi ya juya mulkin na kuma yana nan present, suna wave to crowd, mutane sun zo su gaya mishi kaman suna nan tare da su, suna nan tare da su. To wannan ya sha bamban da abin da ake jin waje Niger. Za mu ci gaba, amma mu je daga Russia. Abin da ya sa na ce maka mu soma daga Russia, Malam Bubakar, akwai wani group da ake su Wagner. Wannan Wagner su suka bari Ukraine yanzu nan yayi zafi, wannan yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Russia. Sa'an nan kuma yanzu nan da muke magana, tsakanin Belarus da kuma Poland wurin kuma ya yi zafi. Poland ta ce ta samu intelligence kuma ta gan Wagner sun move sojojinsu, wato kamar 300 troops sun zo da su bakin wannan border nan. To wannan ya ba su big time headache. NATO ta yi zafi domin Poland tana cikin NATO, ta ga NATO kamar ana so a zo a destabilize mata kasa, domin move da Wagner suke take wannan ya yi very alarming. To wanga group sun ga shugabansu na Wagner yana da mutane daga Central African Republic, inda yake su ne suke ensure security cikin wannan ƙasar nan. Sa'an nan kuma su Wagner sun ce kaman suna support mutanen wato Niger su determine their own destiny, wai suna support. Sa'an nan kuma in need be suna da role da za su play, they're always ready to help a secure wannan peace da yake Niger tana enjoy. To amma ta kasa binciken da Qibla FM muka yi da intelligence da ke fitowa yana nuna cewa kaman in Wagner ta shiga cikin wannan conflict daga Niger da kuma West Africa, to ba Niger za ta yi aikinta ba, su Wagner nan za su yi aiki ne garukan da yake akwai groups da yake suna so a split wannan ƙasashen nan, kuma aimunsu ya je squarely kan Nigeria. Kan Nigeria wato za su focus in dai aka kawo ma Niger hari. Wagner za su shiga Nigeria, za su ba wannan Boko Haram da kuma mutanen Biafra taimako.
Wannan taimakon na suka ba su zai play out kamar wani abin da yake an yi daga Libya da sauransu, ya destabilize Nigeria. To wannan kuma in Nigeria kuma ta samu ire wannan matsala, dole ne ba za ta kula da wa'anga ababen da ke faruwa cikin sauran garuka, neighboring nations ba. To dalilin wannan ina gani ya sa wannan Senate na Nigeria an zo an nemi izini shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wai Nigerian government ta ba da izini Senate nan zai je da sojoji a Niger su kai hari a cikin wannan collective group na wato ECOWAS. To Senate nan sun reject, suka ce ba za su yarda da wannan abin ba. Amma Senate nan su kuma suna da wani idea kamar they are against, suna against wannan coup na, amma ba su in support a tafi da hari. To wannan yana hint kamar wannan intelligence na Wagner nan yana nan, kuma sun sani wannan Senate nan kamar in aka shiga wurin nan, Wagner za ta support wannan Boko Haram da sauran groups da suke so a raba Nigeria. Wannan lokaci Nigeria da kanta za ta yi zafi, zafi ma ya fi na Niger. Shine ɓangare na Wagner. Ina so Malam Bubakar Papa Post ka doki abin magana ka engage, ya so mu move on. Go ahead.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad da masu sauraron mu a kai tsaye duk inda suke a cikin duniya, ina gaida kowa da kowa. A game da wannan beautiful, beautiful introduction da kai a game da current situation in Niger. So let's talk geopolitics. Za mu yi magana a game da geopolitics. What is in play here? The Western power, now they know that they are failing. They are failing. Shi yasa suke abubuwa yanzu wanda suke so kawai su yi creating kin chaos in Africa. Tunda yanzu France tana cikin major Western power, a yanzu gashi nan sun gani dai wannan Niger za su rasa ta. Kenan yanzu tunda Niger za su rasa ta, suna so su yi komi wanda kenan da su rasa gara kowa ma ya rasa. Kenan gara su tabbatar da Afirka baki gaba ɗaya. Ka yi magana a game da wannan intelligence da aka samu na cewa shi Wagner wannan da suke Prigozhin, wanda yake shine mai gidan Wagner, ko ba gane ana ce mai Prigozhin. Shi wannan Prigozhin, shi wannan kamar private company ne, private company ne wanda yake da sojoji da sauransu na Rasha, wanda yanzu yake operating a cikin Africa, Central Africa, Mali da kuma hallo yanzu Burkina Faso. Gashi nan yanzu da sun yi Africa na Rasha summit, a cikin summit kin nan da suka yi an yi maganganu da dama, wanda har shi president na Burkina Faso ya jayo hankalin President Vladimir Putin, ya ce ma Vladimir Putin cewa Niger ta shiga cikin wani hali, an yi kudeta a Niger, kuma ƙasar an sa mata sanction, don haka iya so Putin ya taimaki Niger. Ya gaye shi kai tsaye, Putin kuma ya yi na'am da wannan. Kuma Putin ya yi dear warning na Western country ko OTAN, wannan gashi da suna NATO, NATO su ce su yi wai su yi ƙoƙari su yi move, tunda yanzu yaƙi ne ake da NATO da Rasha da China, ka gane. Yanzu wancan yaƙi da ka gani da suke so su ta yi Wagner su yi attacking kin Poland, Poland tana cikin NATO. Kenan yanzu tunda yanzu ana yaƙi a Ukraine, kuma yanzu gashi sun samu wani opportunity za su shiga cikin Belarus. Daga Belarus tana under control of Russia har yanzu, ka gane, Belarus. Kenan yanzu daga nan, daga Belarus suna iya su shiga Poland, tunda suna boda suna iya shiga Poland. Kenan suka shiga Poland, kenan yanzu suka ƙwace Poland, kenan Ukraine za ta yi fall ne. Yanzu wannan suna so su yi weakening kin NATO forces. To yanzu daga can suna so su yi distracting kinsu. Kuma a Africa yanzu hakan ga yaƙi ne ake tsakanin NATO da Rasha da China. Wannan shine geopolitics wanda yake in play a yanzu. Tunda yanzu in shi Putin ba zai yarda ba a bigi Niger, ko Wagner ba su yarda a bigi Niger, saboda in aka bigi Niger kamar su ne suka yi losing. Ba za su taɓa yarda a bigi Niger ba, su yarda a bigi Niger, saboda shi Wagner iya nan Burkina Faso, iya Mali, kuma yanzu duka sun ba su war arsenal don su je su taimaka ma Niger, kuma sun ba su intelligence na duka abubuwan da ko da wasu 'yan ECOWAS za su huto su shigo Niger, duka yanzu akwai intelligence on the ground. Yanzu kuma kaga Algeria ta shigo cikin fight. Algeria kuma ita ce a cikin Africa babu wata army, ba wani soji da ya karhin Algeria. Algeria suna da satellite, suna da satellite, suna da komai.
Suna da kayan yaƙi, muggan kayan yaƙi gare su, wanda zancen yanzu option kin ECOWAS ma na su je su kai ma Nijar hari ya ƙare. Su da kansu koda da ƙarhin wannan gashi da suna hatsi, yanzu gaskiya waɗanda suke in support of Niger sun yi ƙarhin su, sun yi ƙarhin su a yanzu. To a yanzu abin da yake faruwa shine kamar daman can da farko da na gaya maka, za a zo ne kawai a yi ta rhetoric, rhetoric ne za a yi ta yi na harkata da jijiyar wuya, a ba wannan gwamnatin na soji na Abdulrahman Tchiani a bashi tsoro. To wannan sojojin na Nijar ba su da tsoro, ba abin da zai tsorata su. Ko France yau ce za ta bugi Nijar, na yi imani da sai dai a ƙona Nijar, ba za su saki Bazoum ba, ba su sakin Bazoum, ba yanda za su sake shi. Kuma kamar wannan da aka ce Bazoum an samu iya rubuta abubuwa, iya tura ma horon shi, ni ma na samu information wanda yanzu a bisa kan social media suna yawo cewa ba Bazoum ba ne, kama an yi wannan kin using kin account kin shi ne aka yi abin ne, hijacking kin account kin shi, an yi hijacking kin account kin shi. Kuma hallo akwai wani company, telecommunication company na France, wanda suke wannan abubuwan, suke wannan wasan don su yi diverting kin mutane, a nuna cewa Bazoum ne yake kiran su su zo su buga, don su zo su bugi Afirka. Ka gane, sun yi hijacking kin shi ne, sun yi hijacking kin account kin Bazoum ne, sun yi hijacking kin account kin shi. Ba shi ba ne ya ce su zo. Kenan ca za su yi, tunda an yi inviting kin su ne, bari su zo su yi freeing kin shi, su zo su yi freeing kin shi, su zo su yi liberating kin shi, su hudda shi daga hannun zajantar. To amma ba account kin Bazoum ba ne, abin da labarin da yake zo mun, ka gane, ba account kin shi ba ne. Kamar wannan wasiƙa da aka ce ya rubuta wasiƙa ko ya tura ma horon shi, ya ce su zo su kama mishi sojoji su sake shi. Ashe wannan su 'yan horon shi ne suka yi cikin makircin su kenan, su nuna kenan cewa duniya ai suna so su kawo demokrasiya ne, su maido Bazoum, tunda shi ne president, gashi da suna democratically elected president. Like I told you before, Bazoum was not democratically elected. Yau shi yasa ka gani mutane sun fito suna goyon bayan waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki. Yau in ka ga stadium wanda yake Niamey, ka haɗi da kanka, kuma ka ga hotuna, ka gani yadda mutane suka zo, thousand, thousand of thousand suka tafi support of the junta. Ka gane?
Inside and outside of the stadium, mutanen da ke cikin da waje environment da aka kidaya, wasu estimate 300,000 aka fito. To kaga wanga adadin mutanen ga, it's huge, it's huge. Yana gwada maka kuma kaman wanga military da suka seize power daga Niger suna command public support, mutanen ƙasar suna supporting su by the majority kenan. Domin duk lokacin da aka yi juyin mulki, wato abin da ke faruwa ne, tarihi ya nuna, in ka gan generals da suka yi juyin mulki suna su fito su engage da mutanen kasa, ba sunan wani daji sun ɓoye, to ka san kamar mutanen kasan sun yadda, sun amince, suna kuma bayan su kan abin da suka yi nan. Manan shi kenan, Malam Bubakar Papa Post, go ahead.
Eh, haka ne. Yanzu ka gani, tun da yanzu duniya tana gani, ana nuna ma Western media, ku zo ku ga ga abin da yake faruwa a Niger, ba wai abin da ake kuke sawa ba, horon shi tana sa muku aka cewa wai Bazoum an zaɓe shi ne, he was a democratically elected president. So ba haka ba ne, tunda inda he is a democratically elected, da mutane za su fito in support of Bazoum a reinstating kinshi, a maido shi ya zama president. To tunda mutane ba su fito ba suka nuna cewa suna so a maido shi, kenan ka gani election kin wancan da aka yi, wannan iya nuna cewa dama election kin sace shi ne aka yi, tunda su Bazoum iya biya musu bukatun su, kenan babu ruwan su, su a gurin su democracy, su waɗannan Western power, the imperialist, in sun ce wannan ƙasa tana da demokradiyya, kenan waɗanda suke bar musu ne su sace ƙasar su, waɗannan su ne suke ce ma democracy, amma babu ruwansu, the will of the people wannan ba nasu ba ne.
Ina son shigo wurin nan real quick a Malam Bubakar Papa Post. Tambayan da nake so yi maka ko abin da zan faɗi, wasu sun ce wai abin da ya sa supporters Muhammad Bazoum ba su fitowa in their thousands su zo su nuna kaman suna goyon bayan shi, wai generals sun ga sojoji ne, sojoji kuma ka san makamansu, wa zai gan sojoji sun fito sun seize power, a ce wai ordinary civilian kuma su fito su zo suna march, wai za su zo su show support to Bazoum? Wai kaman sun ce kaman a yi abin da aka ga dama da su kenan. Me za ka gama wannan mutane?
A wannan ƙarya ce suke yi. Ai tun lokacin da aka yi coup kin har yanzu, kaga coup ne wanda aka yi, kamar yadda na gaya maka a can baya, ba a taɓa bayin coup a Nijar tsaftataccen coup d'état wanda Ba a taɓa ba wai ba, there is no bloodshed, ba wanda ya mutu, ba wani wanda aka zubda a Niger wannan kukin da aka yi. Kuma mutane sun shiga cikin activities kinsu, daily activities kinsu, babu wani tashin hankali. Har nasarin da suke ƙasar Niger, waɗanda suke 'yan Faransawa ne, da kansu suna kuka airport, suka ce ba su so su tafi gida tunda su ba su ga ba abin tashin hankali. Amma in ba su tafi ba, in ba a gwado wannan image kin ba kenan, ka gani horon shi a cikin siyasar ta taɓarɓare kenan, za a kwatanta kenan ƙarya suke kenan. Dole sai sun gwada ma duniya akwai tashin hankali a Niger, gashi nan ana nema a kashe mutane, waɗannan military kin da suka ɗauki power suna nan suna, gashi da suna, suna bubugon mutane ko suna abubuwa ko wanda bai dace ba. An ba su dama su fito su yi magana. Tun da aka yi kudeta suka fito suka yi declaration, suka ce gashi gashi gashi, ba su yarda ba da kudeta, ba su yi ba komi. Sojoji ba su ce musu komai ba. Kuma har yanzu suna zuwa suna taron su, suna abubuwan su, in ba ranar washe garin da aka yi kudeta ba da aka tafi aka iske wannan headquarter kinsu na wannan PNDS Tarayya, ita ce wadda parti kin ta President Bazoum, aka tafi aka kona ta, aka kona motocin su. Yanzu da aka kona wannan gurin wanda na ce maka abu ne wanda bai yi ba, wanda seriously ban ji daɗin wannan abun ba da suka yi su 'yan Nijar. Kuma daga baya sojoji sun ɗauki matakai a game da duk wanda zai je ya kai ma 'yan tarayya hari ko ya je ya ƙona wani abu, properties na tarayya. An musu warning. Yanzu 'yan ƙasa aka ce su dawo su kwantar da hankalinsu, 'yan tarayya su huto, in suna so su zo su yi march kinsu, su je su yi duka declaration kinsu da za su yi. Ba su da yawa, 'yan tsirara ne, 'yan kaɗan ne, tunda in yau aka dawo aka yi election, tsakani da Allah ba yanda za a yi su ci election wancan wanda aka yi, na ce maka ba su ci ba. Kuma yanzu mu dawo magana da kai, tunda geopolitics muke magana a game yanzu da Nigeria, a game da Wagner. Yanzu tunda ka san yanzu territory control su ne, kuma hallo da ideological control ne ake so a samu a gani ko ina ina ne democracy za ta yi spreading, ko kuma ina ne communism na kamar Rasha ko China za su yi dominating. To yanzu su wannan the African country sun yi experience kin democracy, ba ta yi deliver ba in Africa. Yawanci mutanen Africa suna cikin wahala, suna cikin tsanani da yawa. Tun da democracy ta zo, Africa suna struggling, suna struggling. Kawai su Turawa abin da suke ce ma democracy a gurin su, duk in dai gwamnatin da take biya musu bukatunsu, to shikenan, za su kawar da ido, ko da ma mutumin dictator ne, ba su iya zawa su gwada ma duniya dictator ne, za su ce kawai ai democracy ake. To yanzu Wagner kin nan in suka shigo, yanzu aka yi yaƙin Niger, abin da zai faru ga Nigeria, kamar yadda kai bayani, analysis kinka na yarda da shi, saboda a lokacin da suke nema su zo su yaƙi Niger, to su kuma akwai Boko Haram da arms groups da suke Nigeria da sauransu. Wagner tana iya taimaka musu, tunda su babu ruwansu, Wagner suna sai da makamai ne, za su sai da musu makamai. Kuma a lokacin nan Najeriya za ta rabu gida biyu, za ta taɓarɓare. Kuma daga baya za su ce za mu zo mu kama muku, kamar in kun kada destruction, mu za mu zo mu kama muku, mu zo mu taimaka muku to bring order. Ko ba gane ba? Tunda sun ɗauki Afirka dabbobi, ku kashe kanku, in kun kashe kanku daga baya mu mun zo mu gyara. To haka ne suke so kenan. Duk yanda aka yi, in dai ɗaya daga cikin Afirkawa ya je bigi ɗaya, Rasha ta samu rabanta, ko Horanshi ko Amurka sun samu rabansu. Amma in ba su samu chance ba, aka samu baraka, wani ya je ɗan Afirka kamar ECOWAS suka je suka kai ma Nijar hari. In suka kai ma Nijar hari, kamar yadda muka yi bayani a baya, ba ECOWAS bace za ta bugi Nijar, wannan Horanshi ce za ta bugi Nijar. Tunda yanzu ka gani akwai za wannan minista na harkokin waje na Horanshi, Catherine ake ce mata, Catherine ko Colorona take ko menene, Catherine kin nan sun tayi sun yi meeting a gashi da suna wannan Quai d'Orsay. Quai d'Orsay shine Elysee na France, kama inda gidan shugaban kasa na Horanshi shine ake ce ma Elysee ko Quai d'Orsay. Can suka tayi da prime minister kinmu na Niger da ambassador kinmu wadda take can Niger, wadda wannan government kin suka hudda don ta ce ba ta huta. Ka gani kamar ta ma wannan gashi da suna gwamnatin na soji ta waye. Kuma bayan haka nan shi wancan prime minister kin namu ya yi kira shi daga can a kai tsaye, shi wannan ya kira ya ce dole a zo a maido Bazoum, a maido shi iko, tun da he was a democratically elected president. In ana so democracy ta zama, dole sai an maido shi. Shi wannan ya yi magana, ya haɗi a bisa kan gashi da suna RFI ne ina gani ko TV5 ne na France, ya yi magana. To yanzu da su ne Faransawa suke using, suna using kinsu ne. Kaga yanzu tun da wancan letter wanda suka hudo suka ce Bazoum yayi, to an gano yanzu kamar akwai intelligence na Rasha suka gaya ma 'yan Nijar sojoji cewa wannan letter kin da take fitowa ba wai letter bace wadda shi Bazoum ya rubuta. Kuma sojoji sun sani, kuma sun ɗauki matakansu. Duk wani abu da yake in fake ne suna ganewa, tunda su ma ai yanzu ba banza ba, ai matakan da suka ɗauka har suka yi coup d'état kin, ba yau ba ake nema a yi coup kin, dama ce bata samu ba. Kenan yanzu da dama Allah ya ba da lokacin da za a yi coup, tun da 'yan ƙasar Nijar sun gaji, suna cikin wahala. Shekara 13 a Nijar babu demokrasiya, shekara 3 babu freedom, 13 babu freedom of expression. Mutum bai iya zawa ya zo ya faɗi abin da yake so. Ka yi wannan WhatsApp a Nijar, ka yi vocal kamar irin wannan, ka yi WhatsApp irin wannan audio, To in ka yi shi, za a yi tracking kinka kuma za a jefa ka cikin gidan kaso. Duka wanda suke dissident, the dissident, they are in jail. They jail them. If you say something, like just in opposition of the current, the ousted government, they will just take you to prison. Za su kai ka prison ne duk da ka faɗi wani abu wanda ba shi ba ne nasu. To ka gani, ai ba demokrasiya bace ake yi a Niger. Amma yanzu in suka saki ECOWAS da ta shigo, yanzu ka gani, yanzu ECOWAS sun yi losing tunda wannan kinsu ya expire, ko ba ga deadline da suka ba da is today, but it was expired because nothing happened, ba abin da ya faru kenan, shikenan wannan.
Malam Bubakar, in na fahimce ka, based on yadda kake describe wannan abin ga, wanganga kamar wani revolution ne aka yi daga wato Niger nan, wanda yake mutane suna son a draw up wani abin da yake meaningful destiny da yake zai kai ƙasar Niger nan gaba. To kaga wannan intervention da aka ce za zuwa yi yau ba zo ba, kuma not likely kaman gobe a wato ECOWAS sun zo da wannan hari da cikin garukan ECOWAS nan. Abin da ya kamata mu fahimci, kaga yanda daga Nigeria Tinubu ya je nemi izinin wurin Senate, suka reject. In aka tafi ire-iren wannan requesting nan, na bet ga kuma majority of garukan ECOWAS ba za su goye bayan wannan wato military intervention ba. Abin da ya sa nan, in ka duba tarihin da ake shiga cikin kasa a ce za a yi su military might ko force a yi changing government, a cire wani a dibiya wani, so da yawan nan wani abu ne da yake majority of mutanen ƙasar abin da suke son kenan. Ka gane, abin da suke son kenan. Amma ka duba yau mutanen Niger, na samu lokaci mu analyze abubuwa da dama game da reaction da suke bayarwa kan wannan juyin mulki. Akwai waɗanda yake ba su support juyin mulkin nan, amma da yawansu, ce mu ce kusan majority, suna support wannan abin da shi ya bari ya yi look unlikely, shi kuma ya karya gwiwan ECOWAS su shiga wurin nan. Domin kaga wanga mutane over 300,000 da suka fito suke support wanga sojojin ga yau daga Niger, in aka ce wani fada ya tashi, da yawansu cikin wannan mutane haka za su doki makamai su defend wannan kuma sojojin fawo. Ya kamata sani, ka gane ko? To wannan lissafin nan yana cikin abin da yake ana lura da shi, domin yau in ka sako sojojin ECOWAS cikin Niger, sai ka ce kaman majority of population wai ba su bukatan su wurin nan, ya zama disaster for ECOWAS. Domin duk lokacin da zaka je yaki wani kasa, duk duniya yanda ake yaki shine kana neman support inda za ka nan. In ba ka samu support su mun ka shiga, to za ka komo ka gama kasanka kamar ka je ka yi rashin rayuka 'ya'yansu cikin wani kasa daban, domin ba ka samun ka dace. In muka duba wani wuri kaman a cikin wato European countries, an samu lokacin da ake election a samu dispute, ka gani, ba shiga da sojoji a ce kaman za a je a yi kaza ko kaza, domin population nan ba su yadda. Cikin ƙasar mu United States example, an samu wani kamar Donald Trump da ya ce an yi kaza, an yi kaza, ko da yake abin da ya fafadan nan ana it's questionable, amma duk da wannan ba wanda ya ce kamar zai zo shiga ya yi kaza, yi kaza. An swear in Biden, ka gani. Sannan shi kuma nan da aka swear in Biden, akwai wasu mutanen da yake sun tashi sun ce ba su yada ba, suka je Capitol. To wannan mutane, inda kamar majority of mutanen na suna da irin fahimtar su nan ne, ta da war hakan ga da Biden ba shi kan power. Ka gane ko? Sai sa majority of mutane abin da suke son cikin kasa, in ka je da ka canja baka dacewa. Shi yasa shi President Biden yake cikin White House yanzu nan, domin wannan mutanen da suka fito na kidayayyu ne. On the other hand, mutane da ke Niger nan, majority suna support abin da wurin na gan kaman ya yi disastrous in wato ECOWAS suka je wurin na with wani military force. Kuma abin da nake gani ne, wannan deadline za a extend shi, a ba da wani lokacin da za a yi negotiation domin a samu fahimtar juna. To wannan negotiation da za a yi nan, Malam Bubakar Papa Post, me kake gani zai land at last? Me za a samu? Domin koya koya aka yi da shi an samu negotiation, I don't see kamar an yi wani yaki daga Niger. I don't see it. Kuma in ECOWAS suka shiga kuma, bai look very good on them. Kuma internationally, Ba support fa, ba support. Kasar mu United States of America, in ka duba maganan da State Department take yi, maganan su duka ba su irin maganan da France ke yi. Ka gane ko? Suna magana ne da taka tsantsan, ba su son su abin da ya sa suke yin haka nan, America ke yi haka nan. Kaga interest in America daga Niger daban ne da na France. Ka gane ko? Domin France ne tana da economic interest wurin nan wanda yake in ya fita hannunta zai affect ta ne almost immediately. To muka zo kuma ta ɓangaren Russia. Russia kuma da ake wanga uranium da ake maganar sunna, su kuma one of the leading countries da suke produce wannan uranium kenan. Yau in makiyan Russia ta karɓi wannan uranium da ke Niger na, ta affect revenue da kuma Russia za ta samu, domin su impact price of the uranium daga international market. Ka gane ko? To wanganga yana da very important. An mun tuna da Saddam Hussein ya tashi ya je shiga Kuwait, cikin abin da yake tsoro yadda ya fitine shi shine waɗanda suke control mai daga Kuwait na suna impact pricing na internationally. Ka gane ko? Shi yasa ya samu wannan ni da je shiga wurin na yayi rigima. To haka kuma ne daga Niger, Russia tana da big interest wurin nan. Wannan interest kuma ba ta letting shi go, domin cikin ƙasashen da suke produce wannan wato uranium na, Niger ita ne cikin African da ake kulawa da ita. Ita ne cikin Africa da ake kulawa da ita. Wannan wurin kuma shine the last part of Africa inda yake suna da irin wannan influence nan, ya fita su big deal. Shi yasa me kake gan za a samu at the end of the day cikin negotiation na, in aka ba da extension for negotiation between ECOWAS, EU and wato generals na sojojin? Na'am.
Ok, kai maganganu da dama wanda kowanne ya kamata step by step a samu da ke a yi analyzing in deep. Abubuwan da ka faɗi suna da gaskiya, very important. Yanzu kamar magana dama na military might, ba su taɓa ba, military might bai taɓa ba resolving any conflict in the world, in the history. In the history, if we look back to the history, Iraq war and all these war, like just Afghanistan war, military might bai taɓa ba resolving kin issue ko wani problem ko crisis. Rasha ta tafi Afghanistan da ƙafarta, amma da gudu ta tsiro ta bar Afghanistan, ba su ci nasara ba. Haka America ƙasar mu ta tahi, sun yi ousted kin Saddam Hussein, amma ba su ci nasara ba, amma sai chaos da suka yi creating su kuma vacuum kin da suka bari, daga nan shine aka samu ISIS. They created ISIS there. After, they lose and then when they retreat back, then ISIS now fill the gap. ISIS fills the gap. Aka samu ISIS. Daga nan ne aka samu ISIS da suka yi yanzu losing huta, suka yi withdraw from Iraq, ISIS ta zo ta yi filling kin gap. Syria hakan ga. Ka gani kenan, a duniya history ta gwada mu ba a taɓa ba cin nasara da ƙarfin soji, sai dai a yi destruction. Kenan ECOWAS shine warning kin da aka basu, kuma irin sako da muke tura musu kamar saman Kibla FM da sauran duka media, wannan ya sa sun dawo cikin hankalinsu, sun ga lalle in suka yi using kin force, suka ce su yi reinstating kin Bazoum, ka gane ko, to power, lalle asarar da za su yi sai ta hi Bazoum ya dawo iko. Suka tayi suka sake calculation, suka gani dai lalle gara a shige table na negotiation, a zo a zamna. Don ka military option, even though they say that it will be the last option, but I know there is no such a option of military intervention in Niger. For sure, I guarantee you for sure, wannan ba za a yi using kin wannan might kin ba a shiga Niger. To amma abubuwan yanzu da duka su Western power suke nan, kamar yadda na ce maka, Niger is geopolitically and geostrategically and even geoeconomically very important. Saboda yanzu su the Western power, America me yasa ta ɗauki stand na to be neutral, ta shigo ta yi magana? Saboda tana dibin interest kinta. Su sun san France is about to lose. So if France lose Niger, and even them now, if they lose Niger, that's mean the Western power, they completely lose, you know, like just power in Africa. So kenan tunda France ta yi losing, America ba za su ɗauki wannan risk kin ba yanzu su je su fara warning kin, ka gane ko, cewa wai Niger wai sai an maido Bazoum. Daman sun yi condemnation, dama wannan dole ne, they will condemn the coup. Wannan shine principle, ka gane ko, da ake na condemnation. Za su ce in sun yi condemning kin shi kaza kaza, ko ina aka yi coup a duniya dama haka ake huɗu.
Traditionally, in aka yi coup da ba wanda zai in support of the coup d'etat, ko ba gane ba, za a zo ne in condemnation of the coup d'etat. To diplomatically da mun kowane irin problem in aka ce za a yi resolving kin shi, an yi samun chance a yi achieving kin wani goal. To America, kaga Biden bai yi magana ba a cewa wai intervention. Even Biden, he is not for the intervention. Shi da kanshi bai yarda ba da a ce aje a yi intervene by force a ce an maido Bazoum, ko ba? Parce que in ya ce a yi haka nan, Rasha tana nan, Rasha ba za ta bar su ba a yi, tunda Putin ba zai bari ba a bugi Niger. In aka bugi Niger, shi ma kenan interest kin shi kenan. Kaga geo-economically, ka gani, he will lose. Geo-economically he will lose because now he can purchase, you know, the uranium of Niger to become more powerful. Ya ƙara yin power kin shi, ya yi stabilizing kin power kin shi. Su kuma America kenan wannan ne suke dibi, kada su ma su je su sa bakin su, kuma sun san bugun Niger zai yi wahala. Ka gane ko? Tunda China da Rasha suna da veto, za su yi using kin veto kin su a UN kenan su yi stop cewa a yi military intervention against Niger, za su yi stopping kin shi. In aka ta UN resolution da sauransu, za su yi using kin veto kin da gare su, su ɗauki veto kin su, su ce voilà, su sont contre ça, tunda akwai intérêt kin su. China tana Niger, China su suke huddo mai a Niger, ba za su yarda ba a bugi Niger, akwai intérêt kin su. Ya hi na France, suna da intérêt diya, akwai gold mining, ko ba gane ba, da suke nema su yi extracting. Kenan ba za su yarda ba a bugi Niger, ga gold kinsu, ga petrol kinsu, sorry. Kenan ba za su yarda ba a bugi Niger. Yanzu su kuma America in suka huto suka yi magana, suka yi condemning kin sojoji, kuma sojoji aka ci gaba, wannan crisis kin ta huce, kuma su ne iko a Niger, kenan da su za su yi aiki. Kenan ka gani za su ce kun yi condemning kin, kuma ku ɗauki base kin ku, ku huta ku bar mu ƙasar mu. Kenan shiru za su yi, ba za su yi magana ba saboda intérêt kin su, ba za su ce komi ba. Kenan dan haka wannan duk barazana da Horanshi take, Horanshi ta san ita ta kare mata, ta kare mata. To kenan shi yasa yanzu suke hijacking kin, ka gane ko, account kin Bazoum, ko su ce Bazoum ne ya kiraye su, ko su ce Bazoum ne ya rubuta wani abu on Facebook cewa a zo a yi military intervention against Niger da sauransu, a yi reinstating kin shi. Waɗannan duka barazana ne suke, kuma 'yan Niger sun gane, 'yan Niger ba su waye ba. Africa da suka yi dominating, suka yi colonizing is not the same Africa today. Mutane kansu ya waye, mutane sun san siyasa ta duniya, sun san ababe, irin sako da muke tura musu muna waye musu kai. Kenan ba wanda zai yarda ya hwada cikin wannan trap kin da suke yi, wannan na su yi destroying kin Africa. ECOWAS negotiations za a yi at the end, shine magana ta ƙarshe wadda ka tambaya, kamar yanzu me zai faru, tunda yanzu dai wannan shikenan zancen wani dama military intervention. Yau shine last day da suka ba da, suka ce in hal ba a maido Bazoum ba, ai sun tada jan ido ne, in ba a maido Bazoum ba on Sunday, to sun ce frappe za su fara jeho makamai a Niger. Ba zai yi ba, in suka jeho makamai a Niger, Nigeria ta kare. Kamar yadda na ce, Tinubu ma ya mutu. Ga wancan wanda muka yi, suna shiga Niger, Tinubu ya kare, ya mutu. Kuma ba za su yi succeeding ba, saboda kaga Africa tana cikin crisis ne yanzu. Kaga Senegal akwai election, upcoming election da za a yi soon, za a yi election. Shi yanzu president na Senegal shine wanda yake Macky Sall. Macky Sall, he is in trouble, Senegal, ko ba gane ba. Ya kama opponent kin shi, ya kai shi prison for no reason. Ya kama shi ya kai shi, kuma shi kuma wannan opponent kin nashi wannan shine mai ƙarfi, mutanen Senegal sun yi son shi. Yanzu kwanan can shekara, satin da ya wuce, sai da aka yi ta kone-kone a Senegal. An yi ta kone-kone sai da ya gudu ya bar garin. Ivory Coast suna cikin matsala. Alassane Ouattara iya cikin matsala. Ba zai ba shiga cikin wannan conflict kin kuma na ECOWAS. Ba zai ba da ba sojojin shi, iya cikin matsala. Shi ma in ya huta ya tafi ya ce ya yi join kin ECOWAS, shi kuma kafin ya zo ba zai isko ikon shi ba, shi ma coup d'état za a yi. Shi ma Macky Sall in ya turo sojojin shi ya ce su je ECOWAS, duk waɗannan president kin guda biyu in suka saki suka huta suka je suka yi attacking kin Niger, su ma sun rasa ikon su. In ya so Africa duka ko ina military ne za su yi govern kin su kafin demokrasiya ta zo a cikin Africa, tunda yanzu ba demokrasiya ba ne ake yi, ba a democracy in Africa. Waɗannan duka waɗanda president kin nan waɗanda Faransa take so suna ba su ma 'yan ƙasar su aiki, suna kuntata ma 'yan ƙasar su. Kenan ka gani, you have to take out, you know, Senegal, you have to take out Ivory Coast, you know, in the equation. Kenan tunda in an hudda su, kenan ka gani, to yanzu waye zai saura? Nigeria. Nigeria, 'yan arewa ba za su yarda ba. 'Yan arewa malamai sun tashi sun yi ta wa'azi, sun yi ta huɗuba ta Juma'a cewa in aka bugi Niger, an bugi Nigeria. Saboda duka 'yan arewa, ba wata jiha ta arewa da ba ta da boda da Niger. Ƙasa guda ce wadda aka raba. Tun kafin colonization, a yi colonization, Niger da Nigeria tare suke. Daga baya sai aka yi dividing kinsu into two, aka sa can Ingila suka sa A, suka ƙara A don su differentiate between Niger and Nigeria. Niger, France and Nigeria, England. Haka suka yi suka rarraba ƙasashenmu. Da suka raba, Yanzu akwai river Niger, ai daga nan ne sunan na Niger da Nigeria fito. Wani ruwa, teku ne da yake hucewa daga nan. Tekun nan ya fito tun daga Guinea, tun daga Guinea wannan tekun ya fito, Fleuve Niger da ake cewa, tun daga Guinea ta fito, shine ta tai har can, shine ake cewa Niger. To wannan kaga daga nan da aka kare colonization, aka raba wannan kasa guda biyu, sai aka zo yanzu kaga kwanan nan da aka shiga cikin wannan crisis kin da sanction kin da suka sama Niger, sun fara cire wuta. Yanzu Niger kaga ba mu da connection hakan ga ko kuma wuta. Yanzu a wuni sai a yi a cire wuta, interruption of power energy, babu wuta ba komai, sai a yi wajen kusan awa 10 babu wuta. To yanzu ka gani wannan abin da suka yi su iya cikin sanction da suka ma Niger, kuma su da kansu ba za su iya resisting kin wannan sanction kin, shi ma zai affecting kin Nigerian citizen. 'Yan Nigeria sun fara ihu, sun fara kuka saboda sana'a su, boda da aka rihe tsakanin Niger da Nigeria. To kaga Nigeria tana cikin problem yanzu. 'Yan Nigeria sun tai kaga Senate, kamar da kai bayani a farko, Senate ka gani sun yi voting against, ka gane ko, the strike. Kenan kaga sun yi losing saboda 'yan arewa sun ce ba za su yarda ba. In 'yan arewa ba su yarda ba, babu yanda za a yi, ka gane ko, a zo a bigi Nigeria. Da aka yi vote, almost 85 or 90% of the vote are against the strike. Kenan ka gani zancen strike wannan option kin shi babu, tunda Nigeria ita kadai ce kenan za a bari. Nigeria ita kadai ba za ta iya kuma ba za ta shiga ba. Nigeria is impossible, impossible.
Kuma wannan kuma, Malam Bubakar, in ka je Ghana kuma, in kana mun je mun tambaye mutane cikin ƙasar Ghana, the same wato percentile nan, public opinion ba su so wannan hari nau. Ka gani, ce sa across West Africa duka mutane ya become clear kaman ba su so wani military wato attack against Niger. Na'am.
Kenan kaga yanzu France, they lose hope. France lose hope. Dama hope kin France shine ECOWAS, shine last chance kin France is ECOWAS, because the French country, like they want to use ECOWAS to do the job. Suna so ne su using kin ECOWAS. Kenan in ECOWAS suka fara, su a lokacin za su yi achieving kin goal kinsu, amma ECOWAS ba ta fara.
Zan baka wani good example kuma. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Malam Bubakar wato Musa Papa Post, wanda ke join mu from base shi daga Pennsylvania. Ka tuna da wani conflict da aka samu early 1990s daga wani ƙasar da ake kiran shi Somalia. Ka gan United States of America mun yi try mu je Somalia nan mu get involved, amma mutanen ƙasar Somalia lokacin da they were against it, ba su so. Da muka tafi wurin nan, ka duba military might in United States, bayan an zo da wannan Black Hawk Down ya zo ƙasa, mun ba wurin nan, ba mu yan mun zauna wurin mun occupy wurin nan ba, domin me? Mutanen nan they never like that idea. Ka gane ko? Ba su so. Sannan kuma neighboring countries nan kuma lokacin nan ba su ba mu haɗin kai ba mu yi wannan, wato mu get involved cikin Somalian wato conflict nan ba. Daga baya da United States muka fahimce kaman ba mu yi mu rely kan military might mu je wurin nan, domin mutanen ba su so mu ciki, she muka tura wa AU da kuma wani su wato regional bodies. Har yau har gobe kaga wannan conflicting daga Somalian da AU da wannan bodies na su suke in the front. Ka gane ko? Shi yasa duk lokacin da regional bodies nan ba su get involved ba, ana tsoro, domin mutum baka son ka je ka trap kanka. Ka gani, kana gan kamar wani easy target ne, amma ka shiga shi ya zama kamar issue na Somalian na. To the same thing ke play daga Niger. France ita kawai ba za ta yarda ta shiga ba, ba za ta yarda ba, domin neighboring countries nan duka da suke kusa da Niger na, kowa ya zafi, kowa na da matsala cikin gida, wanda wannan matsalan nan in aka fara wani rigima cikin Niger, wato wani man kishi da wani za a jefa maka wani abu da ya kawai ne naka kuma kama wuta. Shi sa wani abu ne da yake kowa sani, kowa na da matsala fawo, domin ka duba regions nan duka, duba ya sunan shi ta ɓangaren Benin. Benin ga shugaban kasan su waya da kwarewa suna so ya wuce ko suna so ya sauka, shi ya je sa bakin shi cikin wani abu hakan ga shi a support opposition wurin kuma su masu mici ku su tattaba shi. Ka gane? Gashi daga Nigeria, Tinubu da Atiku, Nigeria yanzu ga ya split in half, saka ya rabu biyu. Ka gane ko? Mutane Atiku Abubakar suna gan kamar Tinubu ba shi ya ci zaɓen ba.
Peter Obi, mutanen Igbo suna gan kamar shi kuma an sata shi, shi ya kamata ci mulkin nan. Ga mutanen Boko Haram kuma suna wurin, suna son su kafa wani Islamic State su kuma nasu. Sannan ga mutanen Biafra, su kuma suna wurin nan, suna son su raba ƙasar su masu doki nasu. Yau in Nigeria ta ce za ta yi ta shiga cikin wannan matsalan ga daga Niger ita kadai, to ya fi ƙarfi abin da ya faru daga Somalia nan. Ya kawo babban matsala Nigeria, ya kawo babban matsala kuma daga Africa. Sa'an nan kuma economically kuma, an ka duba inflation da ya affect mutane Africa, yadda kuɗin abinci a yi tsada, in Nigeria ta tashi ta samu wani matsala wurin nan saboda shanin Niger ga, the whole of Africa mun samu babban matsala, babban matsala. Saboda shi ni ina fata wato shugabanninmu su ji, su sani, su use negotiation, su yi wato zauna da generals nan da all stakeholders, su resolve wannan abin ga peacefully. In ba haka ba, za su kunna wani wutanin da yake baya kashe wutan nan. Domin ka duba wani gari kamar Liberia, duwa abin da ya faru wurin nan. Wani gari kamar Sierra Leone, duwa abin da ya faru wurin nan. Ana fara fada, ka samani za ka fara da one group, shi ka gan different group sun bayyana. Daga Sierra Leone an fara fada na aka ce wai between two leaders da yake suna fight for political power. An kare shi, aka samu group kuma sunan su Kamajors. Aka fa wani group sunan su RF menene ko wai zo na an yi fada aka kasa. Yau da muke magana, gan ka je cikin Sierra Leone, mutane da yawa sun zama gurage, ba su da kafa, wasu kuma kutu an cicire annayensu, ana pay wannan price na har yau fadan da aka ja ka yi nan. In ka je daga Liberia, kana tafiya cikin Liberia, wanda suka tafi wurin sun gaya maka barnan da aka yi wurin nan da yanda aka koma da kasan baya, har yau ana ciki. Shi yasa mu Africa muna so mu build no, ba muna so mu destroy ba. Duk lokacin da aka je aka yi irin wannan bama da fadace fadace nan, yana kawo koma baya na Africa gaba dai. To daga Niger muna fatar a kai wannan wannan. Ga wani kuma ya ce wo Togo kuma ba su son su shiga cikin su, kuma suna da nasu matsala. Wani ya rubuta ga wo Togo kuma ba su so. Kuma wannan magana gaskiya ne, gaskiya ne. An ka duba mudun mutanen Africa gaba dai, batun wai a je da military force a je a jajjefa wurin nan, ba su. Domin at the end of the day, in ECOWAS ta ce za ta tafi, kowa san kamar France za ta yi halbe-halbe, ita za ta yi. Ka gane ko?
Ita za ta
Ita za ta yi, za ta saya cikin sama ne ta halbo, sai so ECOWAS zo on the ground. To in aka yi wannan abin ga kan ga ya ce mu ce kamar France an samu matsaloli daga France da kanshi, an yi protest, ko ba haka ba? Wasu sun ce Macron ba su son shi, kaza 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 kaza. A France ba ta jefa wani bama ba maurin ba, ko ba ta yi ba? Ka gane ko?
Ba ta yi ba.
An ba ta yi ba. Shi yasa ashe ba wannan means ake solve problem da shi ba. Inda wannan ne da sun yi wurin su. To tun da wannan means nan ba su yarda su use wurin su, suka zo Africa, an muna da problem, muna da matsaloli, su bari mu use peaceful means, mu samu fahimtar juna, peaceful means.
Haka ne.
Sannan kuma wannan wasikan da Bazoum ya rubuto na Bazoum ya muna wato yana da right ya ce kaman yana da free will ya yi magana shi, amma in bai yi hankali ba, ya bata makanshi suna, ya bata makanshi kuma credibility. Domin duk lokacin da ka rubuta wasikan ka ba kasan waje, in kana musu magana, ya kamata ka gane abin da kake fadiwa. Abin da yasa nake fadiwa, ka tuna kaman kasanka ne fawo. In ka kira su suka yi wani barna, gobe in an kare, kai za ce kai ka kira su, ya juya against you, ya juya against you. Domin ba wanda za ka je ka kira a zuwa yi jefe-jefe, a zuwa kashe mata aya, she ta tashi washe gari kuma ta ce kana kaunanta, ta ce kai ka kira aka zo aka yi wannan abin nan. Shi yasa duk abin da yake rubutawa, yayi very careful, ya call for negotiation. Abin da yake ni shawarar da muke ba su kenan, ya call for negotiation, su yi tattaunawa, su samu fahimtar juna. Amma wannan abin da yake yi na wai a ya zo mutane su intervene, bai fadiwa kamar su use military force, amma ko wanda yake kana karanta abin nan, kana ganewa kamar wannan abin yake kira da wannan abin nan. Shugaban kasa, kaka yi fatan wannan abin nan. Mun same shi ya faru daga wato Sierra Leone, the same thing. Aka ce wa zo a intervene, a intervene, an zo an intervene bayan kashe wutan nan ba. At the end of the day, negotiation aka yi, aka samu bakin zarin nan. To inda an yi wannan negotiation tun farko ne, ashe yau da baka zuwa Sierra Leone ka ga ga budurwa kyakkyawiya, amma an cicire mata kafafuwanta.
Ka ganga wato namiji yana sayayye, amma an mai da shi kuturu, an cicire mishi hannayen shi. Ka gani, shi ta peaceful means nan shine the only way out. Na saya nan ganga, kai za ka ba mu final remarks, sannan mu sallama brother wato Abubakar Papa Post on Cable FM. Go ahead.
Eh, beautiful, beautiful explanation, brother Fuad. Duk abin da ka faɗi haka nan ne. Ka gane, yanzu Africa duka waɗannan African countries suna cikin crisis ne. Ba wanda zai tsaya ya saki ya shiga cikin wannan ECOWAS, wannan yaƙin na ECOWAS, sai ƙasar shi ta tarwatsi. Duk wanda suka shiga ƙasar za ta tarwatsi. Nigeria matsalolinta sun yawa. Nigeria option kin daman wai military intervention ba zai taɓa bari wannan resolving kin wannan problem kin ba. A cikin tarihin duniya ba a taɓa yin wani problem ko crisis wanda aka ce wai yaƙi resolving kin shi. Tun daga yaƙin duniya na farko har yaƙin duniya na biyu, yaƙin daga ƙarshe dai sai an zo an nemi a zo a yi diplomatic, ka gane ko, discussion da sauransu, a nemi a huto da crisis diplomatically. To kenan tunda diplomatically ya kamata a yi shi tun farko, inda ba a je ba aka yi yaƙin, a zo a zanzamna a tantamna, tunda daga ƙarshe dai sai an zo an yi negotiation. Tunda ka gani tun daga World War One treaties ne aka yi ta yi, treaties ne aka yi ta yi, resolution aka yi ta yi, da aka bugu aka bugu aka ji ba daɗi, kowa ji wuya, sai da aka kashe million people. Daga baya aka zo aka ce bari a zamana a zo a yi resolution, kama a zo a yi wani treaty, kama irin su wannan Versailles Treaty, Lausanne Treaty, duka wannan Berlin Treaty da sauransu, aka yi ta yin treaties, treaties. To har yanzu waɗannan Western power, those who are not satisfied with the treaty, to shi ne suke so su yi abin ne kin wannan, kuma su yi leading kin to the third world war, wannan third world war, su kai shi yaƙin duniya na uku. Shine suke nema komin. Shine nake cewa mu yi hankali mu Afrikawa, tunda mu kankanan abin ne kankanan kwari ne. Su wa'annan interest su kenan, interest su kenan Afirka, musamman Niger. Yanzu kaga abin da yasa America ba ta yi magana ba, saboda in ta yi magana ta san uranium gaba ɗaya zai koma hannun Rasha. In Rasha ta sami uranium, mu ma Niger a nan Rasha za ta zo ta mu duka komun mu abubuwan mu da za mu na harkar electricity kin. Yau Niger in ta sami independence kinta, duka Africa Niger za ta ba su wuta. 70% na energy, na electricity supply na France daga Niger yake fitowa. 50% na EU, European Union, Niger take ba su 50% na electricity daga Niger. Kuma a ce ita ce ƙasa matalauciya a duniya. Me yasa duniya ta ɗauki zahi? Wannan uranium kin na Niger da gold, gold da gare mu a Niger, man Fuad, bai kai sai ka tona da yawa ba. Akwai gariruwa a Niger wanda kawai gold kana ji, in kai tona ɗaya biyu kawai gold zaka iske. Sun san abin da yake nan, sun san abin da yake nan kenan. Ka gani yanzu wannan daman na ce maka daga ƙarshe dai za a zo a yi, gashi da suna peaceful resolution ne, za a zo a zamna on the table, a zo a ce to yanzu a zo a yi mediation between, ka gane, the junta and the ousted government. A zo a ce to ku yanzu abin da muke so da ku, ku zo ku ba mu tsarin ku, ya za ku yi, ya za ku yi, ya za ku dawo tafarki na demokradiyya, yanzu ya za ku yi da sauran mutane da kuka kama kamar su Bazoum da sauransu, ya za ku yi da su? Abin da muke so mu ji shine za a yi yanzu a gaba. Zancen yaƙi, Afirkawa sun gane. Ita Nigeria yanzu kaga abin da irin saƙon da muke tura musu a nan saman Kibla FM, malamai da dama na Nigeria na yi magana da su, kuma da 'yan siyasa na Nigeria. Mun ja kunnen su ga irin hatsarin da zai faru, kuma sun yi aikin su, Allah saka musu da alkhairi. Sun gwada mu dan uwantaka, sun gwada mu dangantaka da take tsakanin Niger da Nigeria, saboda in aka taba Niger, duka Nigeria, Ghana, Mali, duka waɗannan ƙasashen namu na Afirka, wallahi summa tallahi Fuad, in aka shiga Niger duka sun tarwatse. Saboda menene? Daga an fara yaƙi ba a san lokacin da za a ƙara shi ba, kuma it will leave a vacuum. This vacuum da za su yi abin ne da za su yi leaving, waye zai fill the gap? Terrorist group za su shigo. Yanzu daga an bugi Niger.
Sannan kuma ka tuna da wannan military government da ke Burkina Faso da Mali. Duka wannan Burkina Faso gashi nan saman Ghana fa, a tuna. Gashi nan zaune right on the northern part of Ghana. In ka tafi na Burkina Faso wurin yake. Su kuma suka ce ba su goyon baya a zo attack wato Niger. In yau in Ghana kuma ta je ta shiga cikin wannan abin, ta ce ta je ta fitine, ta je a je attack Niger, wanga da suke kuma Burkina Faso ga su na wurin nan, conflict ya tashi da northern part of Ghana easily. Ka gane ko? Ta an shiga da juna ne. Sannan cikin Ghana ma da kanshi kuma akwai wasu group kuma daga kusan Ghana da Togo, su ma sun ce wasu na so a ba su kasansu su zama garin su da kansu.
To kaga wannan magana bai samu karbuwa ba, amma in aka tashi irin wannan fadace fadace, kaga sun fara samun support su kuma kowa ya samu wanda zai support, kai kuma ya kawo maka wato rashin zaman lafiya. Sai yasa yanzu the best way, in kana so a yi zaman lafiyan ƙasar ka, to kaka fata a yi rashin zaman lafiyan ƙasar wani, shine kawai. In ka je ka destabilize wani wuri, to naka kuma an yanda za ya destabilize. Shi yasa ba shi cikin interest kowa cikin Africa, ba shi nan ciki. Domin Ghana, kana gan mutum daga Niamey, Niger da safe, kafin yamma ya kai Ghana fa, kafin yamma ya kai Ghana. Shi yasa wani abu ne da yake ana shigan juna ne within no time an shiga. Shi yasa ya kamata mu yi ƙoƙari mu avoid wanga situation da yake an kai ana so a kawo harin ga. Harin nan na samu lokaci ne, Malam Bubakar a Papa Post, na yi nazarin ababai da dama, data da dama, na duba wato implication da ke cikin wannan situation ga aka kai hari nan da abin da ya samu garukan da aka kai musu hari nan, implication nan Africa ba mu iyawa, ba mu iyawa.
Ba mu iyawa.
Ka gane ko?
Ba mu iya, Fuad.
Ko ba haka ba ne?
Ba mu iya. Ba mu iya. Wannan gaskiya ka faɗa, ba mu iyawa. Saboda shi ai muka yi ta jan kunne na mutane, muka yi ta tura musu message ko ina muka samu wani opportunities, duka wani forum muna maganganu don mutane su dawo cikin hankalinsu. Kuma su 'yan Najeriya, malaman su, manyan malamai na ƙungiyoyin su, mun yi magana da su da 'yan siyasar su, kuma wallahi sun yi aiki, Allah saka musu da alkhairi 'yan Najeriya. Ina jinjina ma 'yan Najeriya, ina jinjina musu sosai. Kokari suka wannan abin na sai cikin wannan da aka so a je a yi. Allah ya saka ma 'yan Najeriya da alkhairi, da duka 'yan uwanmu na Afirka da suka goya ma Niger baya, duka 'yan uwanmu da suka zo in support of Niger. Kuma in ba dan wannan ba da aka tashi aka yi mobilization kin nan, da horon shi ta using kinsu. To amma mu muka gaya musu abin da zai faru, mun gaya musu, mun yi warning su, mun gaya musu ga plan kin, kuma sun ɗauki nasihar da muka musu. Alhamdulillah, daga ƙarshe abin da za a yi, za a zo a tantamna wannan military waɗanda suke in charge yanzu a Niger, za su zo su yi transition ne. After transition za a zo a yi election insha Allahu. Abin da zai faru kenan daga ƙarshe insha Allah.
Mun gode maka ƙwarai, Malam Bubakar Musa Papa Post. Thank you so much da kake samun lokaci ka zo ka engage.
Insha Allah, brother Fuad, ina tahiya gida gobe kenan. In na tahi zan yi ƙoƙari in gani. Ai na gaya maka, na ce maka my flight was cancelled last week. To yanzu na samu akwai flight da zan yi gobe, zan tashi. In na isa Niger insha Allah zan samu in gani in akwai journalist da sauransu, tunda a yau ka so mi program, akwai wani abu da ya sa samu dama ba, ka so a gwada duka abubuwan da yake faruwa a can stadium na Niger da mutane da suka fito don ka gwada ma duniya ga abin da yake faruwa. To in na tafi Niger na samu dama, insha Allahu za mu samo journalist, zan baka su, in haɗa ka da su, in ya so su gwaggwada maka abubuwan da yake faruwa a Niger don ka gwada ma duniya Niger hankalinta a kwance, kal su ta da hankali, ba komi, komi daidai yake. In na isa insha Allahu
Muna wishing ka safe journey. Mun gode maka ƙwarai. Thanks for coming on. Thank you as usual. Mun gode maka.
Thank you.
Beautiful. Kun ji Malam wato Bubakar Papa Post ya yi bayani, ya sa abin da yake fadiwa, kuma abin da yake fadiwan kuma yana nan kan hanya. Niger yana cikin ƙasashe mu cikin Africa, West Africa. Muna fata a yi zaman lafiya every part of Africa. Wannan batun an kama Niger hari bai kama Africa alhairi. Parties nan duka su show willingness su negotiate, ya su a samu bakin wannan zarin. From Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine qiblafm.com. Until the next presentation, na ce muku salam.